Sai Ka Aure Ni Dole, littafi na 63. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alinsa sabbansa da ma suka bi ta farki madaidaiciya daga yanzu zuwa na tashar kiyama. Littafin Sai Ka Aure Ni Dole, littafi na 63. Yayin da littafin da gabata, littafi na 62 daidai, muka dakata daidai inda Hajiya ranta ya fi na kowa ɓaci ganin yanayin har gigin da yake ɗin yake, don haka ma ranta ɓaci ta ce, "Ke, don ubanki ba za ki faɗi abin da ya haɗa ku ba, tunda shi mara kunyar ya ƙi faɗa?" A littafin da ya gabata, masu saurare, a wurin ne muka dakata har nake ce muku a zango na farko ta yiwu kuma mu yi zango na biyu, littafin na ƙarshe kenan ko, wato wancan ɗin na kusa da na ƙarshe, wannan kuma na ƙarshe. To shikenan, za mu ɗaura kai tsaye kawai da zango na biyun. Saboda haka sai in ce muku a kaso biyu mun yi ɗaya da ɗan ficilili, ɗan ficika, ɗan mitsilili. Kun ji ko? To, ni ban san mata yadda zan yi in faɗa ma masu labarin ba, wato Yarabawan. To ta ɗan ficika ɗin da wani yare ne zan faɗa musu ɗan ficilili? Oho. To ɗan kankani, ɗan ƙarami, ɗan bilikili. Fatan kun fahimce ni ko? To, masha Allah. Saboda haka mu ɗaura kawai ba tare da ɓata lokaci ba. Ki yi mana bayani a santa inda za a karɓa miki ‘yancinki, don ke ba jakar gidan uwarsa da ubansa ba ce, balle yi miki irin wannan dukan. Kowace ma ta yi fizin ‘yar gaba da Fatiha ma, ai ba a yi mata dukan haka ba, sai ke da kike da gata da galihu za a nemi wulaƙanta ki. Wallahi ba zan yadda ba, sai dai idan ma inda ƙarfi na ya ƙare. Ta ƙarasa magana tana zabgawa Eke harara. Zai ta sake rikicewa tana matso ruwan hawaye daga idanuwanta masu ɗumi, tana yarfe hannuwanta. Gabaki ɗaya ta ruɗe, ta gigice, ta fita cikin hayyacinta. Ta ina ma za ta fara bayanin abin da ya haɗa su? Ganin da yake yi mata ba ta da niyyar cewa komai yasa ya juyo a fusace. Unexpected Zai ta ji ya ɗauke ta da wani gigitaccen mari. "Ki gaya musu abin da kika yi na ce." Ammi ta zabura ta miƙe tsaye, jikinta na rawa, tana kallon idanunsa, bata taɓa ganin sa irin wannan ɓacin ran haka ba. Amma duk da haka ba za ta bari ya ci wa Zainab mutunci a gabanta ba, duk irin cin fuskar da suka mata. Don haka bakinta na rawa, "Abdul, kalle ni nan." Sai lokacin yake waigo inda Ammi take yana kallonta yana kuka. "Ni mahaifiyarka ce, ina umartar ka da ka gaya mana abin da ya haɗa ku da Zainab. Bana son ka ɓoye min komai. Na fi son ka aikata abin. Ammi, na fi son ta aikata abin." Ammi ta umarce sa, amma ba zai iya ba, ba zai iya kunyata mahaifiyar tasa ba cikin dangin mahaifinsa. Ya dan koma da baya da baya, ya jingina bayansa da bangon falo. Na Ammi ta ƙarasa gare shi, ta janyo hannuwansa zuwa mazauninta. Ta zaunar da shi tana sake tambayarsa, "Ina sauraron ka, Abdul." A hankali ya dago yana kallon ta. Gaba ki ɗaya mutanen da ke zaune a falon waɗanda ke jiran jin abin da zai ce, idanuwansu na sauka a kan Zai. Ya ji damuwarsa ta ninninku, zuciyarsa ta harzuƙa, ya dinga jin kamar ma ya kamo ta, ya kamo ta, ya shaƙe mata wuya ta mutu, kowa ma ya huta, domin dai haihuwar irin su asara ne. Ya kawar da idanuwansa zuwa kan Ammi. "Ammi," ya kira sunan mahaifiyarsa. "Ina jin ka, Abdul." "Ban samu Zai a cikakkiyar mace ba. Ammi, sauran wani na ne na aura ba tare da na sani ba." Maganar banza, maganar iska, zancen banza, zancen banza. In ji mutanen banza. Wannan ai zancen iska ce. Yau tsawon wata 3 da wasu watanni da kai maka mata gidanka, amma baka tashi zuwa mutane da zancen iska ba sai yau. To ni jikata ba yar iska bace irinka, sai dai ka je can ka nemi yar iska. Wannan yar mutunci, yar asali ce ta kowane ɓangare, don haka ka sake tauna zancenka a kanta, don ba zan lamunta ba ehem. Ai gama jin zartuttukan Hajiya ke da wuya, ya miƙe tsaye, tunzura ya shiga kwance bel ɗin jikinsa, ya dinga laftawa Zai gabaki ɗaya a jikinta yana furtawa, ta yi magana, ta gaya musu yadda ya same ta. Hajiya da maman Zai suka yi kansa suna ihu da kururuwa. Hajiya na ihu, "Za a kashe min ita ne? Adamu, kana kallon ɗanka zai yi kisan kai ko? Wallahi idan ka kashe ta ba zan yadda ba. Ba zan yadda ba, kai ma kashe ka za yi. Haka zan kai ka kotu a yanke maka hukuncin kisa kai ma." Yayin da Ami da Dadi suka shiga tashin hankali gabaki ɗaya, suka dawo tamkar ma mutum mutumi a zaune, idanuwansu ke kai suna kan Eke. Hajiya da Maman Zai da Alhaji Garba ne suke ƙoƙarin amsarsa a hannun Eke, amma su Ami hankalinsu gabaki ɗaya baya gangar jikinsu saboda maganar Eke ya shige su, ya taɓa musu zuciya har ya so ma ya tarwatsa zuciyoyinsu baki ɗaya.
Tsawon mintuna 15 Hajiya na kicicinar tare Zee daga dukan AK, sannan Daddy ya yunkura ya ƙarfin hali ya yi magana a sanye. Abdul cak ya tsaya yana huci kamar zaki. Kar ka sake dukan yarinyar mutane. AK fuzar da iska mai ɗumi daga bakinsa yana auna wa Zee wani mugun kafirin kallo mai tattare da tsagwaron tsananta. Hajiya, ki haƙuri ki zauna musamman yadda za a yi da lamarin sannan. Ya fuskanci Zee. Zainab ta kira. Zainab ya kira sunanta. Kin ji abin da mijinki ya ce miki? Me gaskiya? La, tun kafin Daddy ya karasa maganarsa AK ya ce, "No, no Daddy, kai wa girman Allah ka daina ce mata. Domin tun jiya na sake ta ba zan ka daina ce min ka daina cewa matata, domin ni tun jiya na sake ta, ba zan taɓa iya ci gaba da zama da ita ba. Hajiya ta yi saurin dafe kirjinta, bakin ta ya furta kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shi ma dan ta ji mutane da ke gurin ne suna furtawa. Ta kama kalmar ta shiga furtawa tana maimaitawa. Amma an yi takadirin yaro bayan wannan dukan da kai mata kamar za ka kashe ta har da saki. Ƙwarai kuwa Hajiya, na sake ta domin saki shine yafi cancanci wannan muguwar azzalumar mayaudariya mai fuska biyu. Ni kake gaya wa wannan magana? Ina magana kana maida min? To ba da ni kake ba, da waɗanda ke zaune a gaban kake da su. Ba da ni kake ba, banza kawai, shashasha tsin da waɗancan banzaye tsinannun kake. Ki ma ce min tsinanne mana. Da wancan banzayen tsinanne. Ki ma ce min tsinanne, ko kin tsine min ma ai ba zai kama ba. Ga wanda zai kama nan. A matuƙar tsawace Daddy yake katse shi ta hanyar cewa, ba na son sake jin bakinka, matsawar ba ni na lamunce maka ba, in ji cewar Daddy. AK ya ja numfashi da ajiyar zuciya a tare yana kallon inda Z ke zaune, yana jin wani irin ɗaci da ɓacin rai na ratsa shi tare da tsagwaron ƙiyayyata na huda ƙahon zuciyarsa. Ina jin ki Zainab, ki mana bayanin abin da Abdulkabir din ya faɗa akan ki, gaskiya ne ko ƙarya ne? Ta matso ruwan hawaye tare da sa hannunta ta goge hawayen da ke cikin kuncinta. Abubuwa da yawa ne suka shiga kai kawo a cikin zuciyarta, tunanin abin da za ta faɗa a cikin sauƙi take yi. Take wani dabara ya zo mata, don haka cikin muryar kuka ta ce, gaskiya ya faɗa Daddy. Gaskiya fa kika ce Zainab? Ta girgiza kai alaman eh. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne Zainab, abin da Abdulkabir ya faɗa mana gaskiya ne? Zai ta sake ɗaga kanta alamar gaskiya ne. Gaskiya. Gaskiya na faɗa. Amma an kira sa a gabanta komai ya faru lokacin da ta saka 'yan daba suka tafi da ni, a lokacin komai ya faru da fari ma na so na gaya muku amma na rasa mata inda zan soma. Gaskiya na faɗa. Amma a kira su a gabanta komai ya faru lokacin da ta saka 'yan daba suka tafi da ni, a lokacin komai ya faru. Da fari na so na gaya muku amma na rasa mata inda zan soma. Da na san Abdulkabir zai kalubalance ni, da tun a wannan lokacin na sanar masa da komai. Ƙarya kike munafuka algunguma, idan kika sake kiran sunan matata a nan sai na ɓaɓɓalle ki, na tattara ƙasusuwan ki na watsar a teku. Kowa ma ya huta da haihuwar irin ku ko asarar rayuwa. Wata razananniyar tsawa Daddy ya buga masa. Ban ce ka na sake jin maganar ka ba. Alhaji Garba ne ya ce a kira Sa'ad ɗin a ji ta bakinta. Take Ammin wacce jikinta ke rawa ta kira layin Sa'ad. Cikin mintuna da ba za su wuce 10 ba sai gata ta shigo sanye cikin baƙaƙen kaya. Sai sheƙi sky ɗin ke tana baza ƙamshi. Tana ƙarasa shigowa ta ji gabanta ya ba da ras. Ya shiga faɗuwa, zuciyarta ta shiga tsalle duk da ta san akwai mitin ɗin da ake gabatarwa amma bata san musabbabin taron na gidan ba. Alhaji Garba ya umarci Zee da ta sake maimaita abin da ta faɗa ɗazu. Babu kunya balle tsaron Allah, Zee ta shiga zayyano ƙarya da gaskiya. Jin furucin Zee da ke shiga cikin kunnuwanta yasa ta soma yin ƙasa-ƙasa daga tsayen da take, wanda kaɗan ma ya rage bata sume ba. Sai saurin dawowa cikin hayyacinta. Tsayuwa ce ta gagare ta amma dole ta sanya wa jikinta jarumta ta tsaya cak cike da matsananciyar mamakin Zee. Ga kuma wani irin kallo da yake ke binta da shi wanda ya sa hantar cikin ta kaɗawa. A hankali ya soma matsowa inda take tsaye, ita ma a hankali ta soma ja da baya, ya ci gaba da biyo ta yana nuna ta da ɗan yatsansa, jikinsa na kyarma. Gaba ɗaya hankalin mutanen da ke zaune a falon ya yi ƙololuwan tashi. Amina jin abin da Zee ɗin ke faɗa tana kururuwa da zunduma ihu. Gabanta ne ya dinga faɗuwa saboda ta san ƙarya kawai ta yi wa Sa'ad ɗin don ta shafa mata matsalar. Sa'ad na ganin AK ya yi kusa da ita har ma yana ƙoƙarin fisgo ta, ta kwasa a guje, shi ma bi bayan ta a guje. Wanda hankalin jama'ar da ke zaune a gurin ya sake tashi matuƙa, suka miƙe gabaki ɗaya cike da tashin hankali suka biyo bayan su. Ko da Sa'ad ɗin ta fito farfajiyar gidan ta ga still da AK na binta, ta ƙara gudu har ma ta nufi hanyar fat ɗin Ammi. Ta fasa ta nufi gate ɗin gidan tana neman mafaka, shi ma ya bi ta yana ƙwalla mata kira. Suad, Ki tsaya, kar ki gangancin fita a yanayin da kike. Amma ta ki tsayawa, ƙara gudunsa yayi zarab ya damƙo ta zuwa jikinsa ya matse ta gam. Kina hauka ne? Ina za ki haka? Ko baki ga yadda kike ba ne? Fisge fisge ta soma a jikinsa tana kirma, wayyo Allah na, dan Allah ka rabu da ni, wallahi babu ruwana, kar ku saka ni cikin matsalar ku, ban san an yi mata komai, ban sa an mata komai ba, na rantse da Allah babu wanda ya taɓa lafiyar jikinta. Asali ma kafin a soma gana mata wuya sai da muka bincike ta muka ga she's not a virgin. Wayyo wallahi wallahi. Ta kasa ƙarasa magana, tana zubewa a jikinsa tana fidda wani irin numfashi, idanuwanta na rufewa a hankali a hankali har ya rufe rub, numfashinta ya tsaya ya daina aiki, ya shiga girgiza fuskarta yana kiran sunanta. Swat, Swat, please ki tashi. Yana sake tarairayo ta jikinsa, amma ina, numfashinta ya tsaya cak, ya daina aiki ga baki ɗaya. Amina ƙarasa fitowa, idanunta suka sauka akan su. Yake durƙushe rungume da sa jikinsa yana faman kiran sunanta. Kallo ɗaya zaka masa kasan hankalinsa a matuƙar tashi yake da shiga taskun rayuwa. Ta ƙarasa har inda yake. Haka ma sauran jama'ar. Amina gama ƙarasawa inda yake rungume da sa ɗin, ta miƙa masa hannuwanta duka biyu. Bani ba ni ita. Fuskarta a matuƙar matuƙar ɗaure, ranta idan ya dubu to ya ɓace. Jikinsa matuƙar sanye ya miƙe tsaye ya rungumo da ita. A madadin ma ya ba wa Ammi kamar yadda ta ce ɗin, sai ya kankame ta ya nufi hanyar part ɗin Daddy. Hankali a tashe suka sake biyo sa a baya yana shigowa falo. Ya kwantar da ita kan kujera. Har wannan lokacin Zina durƙushe tana rasgar kukan munafurci. Cikin sauri sauri ya fito ya nufi firij ya ɗauko ruwan sanyi ya buɗe ya zuba a hannunsa ya shiga shafa mata fuska zuwa wuyanta. Sannan hankali ta sauke nauyin ajiyar zuciya ta farka a firgice tana ganin AK ta zabura za ta gudu ya cafko ta. Ke, ki dawo cikin natsuwarki, babu abin da zan miki. Duk da ta ji abin da ya ce amma fur ta yadda ta saka kuka tana kallon inda Amin take, wanda hakan ya sa Amin ta ƙaraso gabansa ta kamo hannunta cikin nata ta nufi hanyar waje da ita, zuciyarta kamar za ta tarwatse. Daddy ne ya sauke nauyin ajiyar zuciya kana ya ce Hajiya da Maman Zi da shi kansa AK suka koma suka zauna. Bayan sun zauna ne gabaki ɗaya falo ya ɗauki shiru. Daddy ya soma magana a tsanake. Abdulkabir. AK ɗago idanunsa ba tare da ya ce komai ba. Abin da nake so da kai, ka yi haƙuri ka rungumi ƙaddara. Ba dole a rayuwa ka samu abin da kake so ba, dole sai Allah ya jarabce ka ta wani ɓangare na rayuwarka. Ka ɗauka kai ne wannan ita ce taka ƙaddarar. Zainab ‘yar uwarka ce halak malak, wanda ko bayan babu mu a duniya kai mai tsaya mata ne akan lamuran rayuwarta. Don haka ina mai umartar ka yanzu haka ka maida matarka ta koma ɗakinta, ku ci gaba da rayuwarka. Dogon bayani Daddy ya yi sosai tare da bawa AK haƙuri. Har a wannan lokaci AK bai yunƙurin cewa wani abu ba, sai ma miƙewa tsaye da ya nufi ƙofar fita. Maman Z ta yi saurin cewa, yaya kana kallo fa, zai bar gurin bai ce komai ba game da Zainab. Ba daidai AK yana dab da ƙarasa ficewa. Ki yi haƙuri, zai yi abin da na ce. Ke dai yanzu idan ma za ki wuce ku tafi tare da Zainab zuwa lokacin da zai samu natsuwar zuciya. Ko Hajiya? Hakan ma yayi. Hakan iya abin da Hajiya ta iya cewa kenan, saboda gabaki ɗaya jikinta ya sanyi sosai akan lamarin jikar tata. Washe gari tun Asabar fari ya bar gidan zuwa ofis, wanda tun abun da ya faru ya kasa zama cikin gidansa, ya tattara ya dawo gidansu da zama. Zaune yake a ofis ɗinsa gabaki ɗaya tunanin duniya ya addabe shi. Alal haƙiƙa gaskiya baya jin ma zai iya sake rayuwa da zai, musamman ma rayuwar aure. Ba sai dai duk abin da zai faru ya faru, amma ko ƙasa da sama ne za su haɗe ba zai taɓa maida ta gidansa ba. Don haka tafiyar da zai tura manyan yaransa zuwa ƙasar Koriya yana ganin shine ma kawai zai tafiyar karan kanshi. Amma kafin nan sai ya tafi America ya samu haɗin kan wasu daga cikin kusoshin ƙasar. Swat fa zuciyarsa ta tambaye shi. Nan take ba zuciyarsa amsa, ba sai ka wuce da matarka ba? Da wannan shawarar ya kira meeting na gaggawa, aka shirya yadda tafiyarsa America za ta kasance da abubuwan da zai kasance a cikin sati ɗaya komai ya kammala. Ko da ya zo yi wasu Ami sallama sai da suka yi masa nasiha sosai, ciki har da ma an ce zai ɗin haka har da zancen zai ɗin. Akan yayi haƙuri ya maida matarsa, ya ce fa ya ji. Ya shiga ɗakin Ami domin dai yin sallama da Sa'ad. Yana shiga ɗakin ta miƙe za ta shige bayi, yayi saurin fisgota ya haɗe ta da ƙirjinsa ya rungumo ta sam ya fara mata kiss na wuyanta. Ta soma ƙoƙarin ƙwacewa daga jikinsa. Please dan Allah ka tsaya ba, please dan Allah ki tsaya, babu abin da zan miki kin ji? Sallama za mu yi, tafiya zan yi zuwa America, sati ɗaya zan yi na dawo. Ki min addu'a kin ji matas. Yana ci gaba da kissing ɗinta hankali ya buɗe bakinta.
Ya haɗe bakin su yayi nasarar cafko lallausan harshen ta, ya shiga tsotsa yana ci gaba da shashafa jikinta tare da jin wani sauyi na daban a gaba da ilahirin sassar jikinsa. Ta ko ina a jikin nasa rawa yake tun daga saman sa har ƙasa, saboda har a lokacin a matuƙar tsorace take da shi. Tsotsan bakinta yake kamar ma zai cire mata lips ɗinta. Ba shi ya barta ba, sai da ya rage wa kanshi zafi da ita sannan ya barta kwance ya wuce. Ba dan ya so ba rabuwarsu, amma dole ya tafi ya barta saboda lokacin ya tafi sosai. Ƙarfe 10 dot jirginsa zai ɗaga, gashi har 10 ma saura wasu ma 'yan mintuna. Yana fita ta zabura ta miƙe zaune tana dafe daidai saitin zuciyarta take dokawa da sauri-sauri. Hawaye ne ya gangaro bisa kuncinta ba tare da ta goge ba. A hankali ta furta, "Allah ka kai min shi lafiya, ka dawo min da mijina cikin ƙoshin lafiya, saboda ina tsananin son shi." Lamo ta koma ta yi akan gado tana shashshekar kuka. Tun bayan tafiyarsa Ammi ta ƙara ta rasa gane kan Sa'ad, kullum tana kwance a ɗaki kamar ma ruwa ya cinye ta. Ta daina zama a yi hira da ita, ta san duk kewar mijinta ke damunta, don haka ta shiga bata kulawa ta musamman tare da ɗebewa kewarsa. Zuwan America ya ɗan kwantar masa da hankali, banda ma tunanin Sa'ad babu abin da ke taɓa zuciyarsa da ɗawainiya da ruhinsa, saboda ita kawai yake Allah Allah ma ya gama abin da ya je ya dawo ƙasarsa. Ta ɓangaren Zee baya ma kawo ta a kansa, don kwata-kwata ma baya tunanin ta, ya riga da ya yi deleting ɗin ta a cikin rayuwarsa. Yanzu haka ma shirye-shiryen dawowa Najeriya yake a safiyar yau cike da natsuwa da samun nasarori masu ɗimbin yawa. Kwanansa ɗaya da yini ɗaya ya sauka a ƙasar Najeriya, amma har a wannan lokaci bai sanya sanyin idanuwansa a cikin ƙwayar idanuwansa ba. Gabaki ɗaya zaman gidan ya gundure shi, babu abin da idanuwansa da zuciyarsa ke buƙata kamar su ganta cike da natsuwa. Ya miƙe daga zaune da yake cikin falonsa ya shiga bedroom ya faɗa saman gadonsa, ransa duk babu daɗi. Can kuma ya miƙe ya faɗa banɗaki ya wanka ya canza kaya zuwa wasu ƙananan kaya, riga da wando. Ya feshe ilahirin jikinsa da turare mai sanyin ƙamshi. Ya yi comb ɗin sumar kanshi ya nufi part ɗin Ammi ya yi sallama a ciki ta yadda ma ba za a ji ba. Yana shiga falon Ammi da ita idanuwansa ya soma cin karo, tana tsaye jikinta sanye da riga da siket sky blue da ɗan ratsin yellow wanda ya fita ainihin shape ɗinta. Surar jikinta da nonuwanta suka sake ciccikowa sosai, suka cicciko ƙirjinta bam, haka hips ɗinta ma dam sun sake bajewa kaɗan wanda ke nuni da abubuwa da yawa. Ta ƙara haske, ta yi kyau sosai fiye ma da tunanin mai saurare. Kamar an ce ta ɗago fararen idanuwanta suka sauka a kansa. Yana tsaye yana kallon ta, gabanta ne ya yi wani mugun faɗuwa. Ya tsira mata matattun idanuwansa yana kallon ta, ta bala'in canza masa to the extent ba zai iya misaltuwa ba. A hankali cike da matsananciyar sanyin jiki ya fara takowa zuwa inda take tsaye tana kallon sa, tana jin jikinta na kyarma, sannan ta fara ja da baya baya yana biyo ta har sai da ta ƙure ma bangon falon, zuciyarta na tsalle da bugawa kamar ma za ta farfasa ƙirjinsa. Hannuwansa duka ya saka ya dafa bangon da take tsaye, ya yi mata katanga tare da sunkuyowa da kyakkyawan fuskarsa daidai nata. Fuskarsa a matuƙar kamar ma wanda ma bai taɓa dariya ba, ya ce, "Baki iya gaisuwa ba ne? Ko kin fi ƙarfin ma ki man sannu da zuwa?" Ta ƙarasa ɗagowa da kanta ta dubi yanayinsa da yake sai daidai. A hankali ta buɗe ɗan ƙaramin bakinta ta ce masa, Me yasa kake da neman fitina ne?" Tare da ingiza shi, "Ai fa ka dawo gidan kenan ko? Zaka damu rayuwar mutum da baka gidan, yana nan yana cikin rayuwarsa cikin farin ciki." Da iyakacin ƙarfinsa ya fisgo ta da ƙarfi ya manna bayanta da bangon falon ya maida ta yadda take kamar farko. "Ai fa na dawo. Ni da gidan ubana kike faɗa min wai maganar banza, wato ma ba kya son na dawo gidan ko?" "Ƙwarai kuwa bana so." Wata muguwar watsa mishi yayi. Matse ta yi wanda ya sa ta yi shiru ta kasa ƙarasa faɗar magana, tana kallon cikin ƙwayar idanunsa sai kawai ta fara ƙwalla. Cike da natsuwa ya tsira mata mayatattun idanuwansa masu rikita mata lissafi. Tsawon mintuna 10 ƙirjinsa na manne da nata yana busa mata hucin numfashinsa. Ƙaramin bakinta yake kallo, ya yi masifar kewarsu. Matso ta yi sosai ta runtse idanuwanta gam, ƙirjinta na bugawa, ita kanta ta yi masifar kewarsa, kawai dai ba za ta nuna masa ba ne idan dai kar ya ji daɗi. Dab bakinta ya kawo nashi bakin, ya sa hannuwansa ya zagaye bakinta, ɗayan da ɗayan hannunsa yana tokare lips ɗinta na ƙasa ya kamo ya soma tsotsa yana lumshe matattun idanuwansa. Tsawon mintuna 10 yana tsotsan bakinta, zuciyoyinsu na bugawa a tare, yunƙurin ƙwace bakinta daga cikin nasa take. A hankali ya sakar mata baki yana lashe lips ɗinsa, ya soma ɗan ja da baya baya cike da natsuwa yana ɗan jan tsaki tare da dafe goshinsa. Bai san ma yaushe za ta juyo da hankalinta zuwa gare shi ba. A hankali ta soma ɗaga zarazaran yatsun ƙafafuwanta ƙasa, kai yayi tsaye tare da bin bayanta da kallo yana ƙarewa tafiyar ta kallo.
Kafin ta ƙarasa ɗakin Ammi ta yi saurin gyara fuskarta don kar Amin ma ta ganta cikin wannan yanayi. Tana shiga ɗakin Ammi ta ce, "Yauwa mamana, je ki falo, akwai kayan fruit da za a kawo yanzu, ki sa wasu a fridge, sauran kuma ki juye mana." Suna cikin sha ya shigo falo hannunsa da janye da jaka. Ammi, ke da yan nan taki ko ba kwa da aiki sai ci ne? Dariya ta yi, barakallah da lafiya ke ci ai, ba rashin lafiya ba. Ya yi murmushi, Allah yarinyar nan ta koya miki ci, duk gashi nan ma kun yi ‘'yan kumatu. Kai, ban san rainin hankali fa da sa ido. Kayan fruit ɗin ne na ke ci? Mama na ma da ta tsani cin abinci kullum ma cikin yi mata faɗa nake akan ta dinga ci ta yi kumari. No, no, kar ta yi wani kumari, na fi son ta haka. Yayi magana ne cikin ransa yana mai tsare ta da matattun idanuwansa masu bugar da zuciyar wanda aka wa. Sa ta miƙe za ta bar gurin tare da haɗe rai, ya daka mata tsawa, ke wallahi kika bar gurin nan zan ɓata miki rai. Ta azabtu. Ka dawo kenan ai zaka hana ta shan iskar duniya. Mama na dawo dawo ki zai zaman ki. Ya sha mur sosai. Ita kuma ta bi shi da uwar harara sannan ta koma ta zauna kusa da Ami. Yarinyar nan ta gama raina ne Ami. Ita ta fi ƙarfin ta gaishe ni ko? Ko sannu da zuwa fa. Kana mata wannan hayagagar ne za ta gaishe ka? Okay. Haka ma za ki ce Ami? Ina matsayin mijinta ya kamata dai ki dinga nuna mata kuskurenta, idan ma ba haka ce to za ta sha wahala ne in dai ni ne. Ami ta kalle shi shekeke. Kai wai wani irin mutum ne mai taurin zuciyar tsiya? In ji matarka. An ji matarka ce. Amma ka san ma mata 'yan rarashi ne ko? Wallahi Ami kina masifar ɗaurewa yarinyar nan gindi. Ya ƙarasa magana yana watsar da hannu. Ga tsarabar ki nan. Sauran na faɗi na. A'a, mama na, buɗe mu ga abun arziki. Zabga zabga riguna ne irin waɗanda Ami ke sawa da mayafai new designer. Ami ta kalle shi, ban ga abun da zai yi wa mama na nan ba. Ya yi tsadadden murmushi wanda ma ya sake bayyana ainihin kyawunsa sannan ya ce, ai duka naki ne, nata na faɗi na, idan ma tana so tana iya zuwa ma ta amshi nata. Yana gama faɗar haka ya juya kawai ya gaba abunsa. Ami ta kalli sa, mama na, bai shi ki je ya ban sauran kayan, ke kuma ki amso naki, sannan ki tambaye shi abin da yake son ci da rana. Gabanta ne wani irin mugun luguden bugu. In dai dan ni ne Ammi wallahi na yafe. Haba ne, ban yafe ba ke ma haka. Ga iman can da ledarta, je ki ke ma maza ki karɓo naki. Ta faɗa tare da miƙewa tsaye ta shige ciki tana murmushi. Swat ta yi tsaye tana tunanin Allah ga ni gare ka, kamar wacce kwai ya fashewa a ciki take ta daga kafafunta tana tafiya zuwa faɗinsa, sai da ta haɗiye wani tsinkakken miyau da ya tsaya mata a makoshi tare da sakin nan nauyin ajiyar zuciya, sannan ta ɗaura hannuwanta kan handle ɗin ƙofar ta yi knocking. Come in. Ta ji ya ce daga kishingiɗen da yake a ciki. Yana sake gyara kwanciyarsa. Ta murɗe ƙofar faɗin a hankali tare da furta assalamu alaikum. Cikin sanyayyar muryarta mai bala'in kashe jiki wanda ya sa jikin AK ɗin ya yi sanyi tare da macewa. Gabaki ɗaya ya matsu. Bata sanyo kanta cikin ɗakin ba. Ya amsa sallamar muryarsa a raunane ya miƙe, dama yana ɗan kishingiɗe ne. Ta ɗan saci kallonsa don ta ga dai yanayin da yake ciki. Kwanciya dai kwanciya ta furta hakan cikin ranta. Shi kwata-kwata ma baya gajiya da kwanciya. Wannan ma kuwa ai zai iya abun arziki ko akan bed. Ta ja tsaki a cikin zuciyarta. Amma a zahirance cewa ta yi, Ammi ta ce wai kai ka ba da sauran kayan a kai mata. Ba tare da ta tambayi nata tsarabar ba. Ya rintse matattun idanuwansa yana jin yadda ma sanyayyar magana take shiga cikin gangar jikinsa yana ratsa shi. Ya fafi minti 10 idanuwansa runtse, duk ita ɗin zuciyarsa ke bala'in son kallo, amma ya ƙi buɗe idanuwansa. Ta ɗan yi tsaye a gurin tana wasa da hannun kanta na ƙasa tana kallon zarazaran yatsun ƙafafunsa. A hankali ya buɗe matattun idanuwansa ya sauke shi a kanta yana ƙara mata kallon tsaf tun daga saman ta har ƙasanta. Ya daɗe yana kallon ta, yana kallon zarazaran yatsun ƙafafunta masu matuƙar kyau da sheƙi, har wani fitar da sheƙi suke na musamman, most especially ma nails ɗinta. Ya ɗago da matattun idanuwansa a hankali zuwa fuskarta sannan ya buɗe bakinsa da ƙyar. Ga su can a leda. Bata tsaya wani ɓata lokaci ba ta ɗauki farar ledar da ya nuna mata ta yi hanyar fita. Tsaya, heartbeat. Take ta ji gabanta ya wani irin mahaukacin bugawa, a hankali zuciyarta ta amsa ta shiga tsalle tana kokowa. Ta runtse fararen idanuwanta. Kowace tsiyar kuma zan masa. Ta ci gaba da tsayuwa a gurin. Ta kasa juyowa gare shi saboda kallonsa na sauya mata jin wani yanayi. Ki juyo ki miƙo min jakar can.
Sai a wannan lokacin ne ta juya a hankali ta ja ta yi hanyar inda ma ya nuna mata cike da natsuwa. Janyo jakar ta yi ta ƙaraso inda yake. Ta ajiye masa kawai a gabansa, za ta juya sautin muryarsa. "Idan kina da buƙata ki ɗauka, naki ne, idan kuma ba kya so ki bar ta a nan." Sai kawai ta juya abinta za ta fita, bai san ma san da ya buga mata wata razanannen tsawa ba wanda ya sanadiyar har ma kayan cikinta suka ɗan murɗa. Ya tsura mata matattun idanuwansa yana kallon ta, yanayinsa na sauyawa, shi fa babu abin da ya tsana kamar rainin hankali da rashin kunya, ita kuma gabaki ɗaya halayyanta ce. Yadda yake kallon ta yasa ta ji gabanta na dukan uku uku tara tara bakwai bakwai. "Baki ji abin da na faɗa ba ne?" Ta kalle shi a wulaƙance sannan ta ce, "Ni kuwa na ji abin da ka ce, idan ina so jakar kayan na ɗauka, idan kuma bana so in bar su a nan. Haka ne ko ka faɗa? Very good. I don't want you can give to someone else." Ta ƙarasa faɗar hakan tana watsa masa rara sama da ƙasa. Ya yi mata wani irin fisga ta zubo a jikinsa, jinta cikin jikinsa ya sa ya saurin rutse matattun idanunsa yana jin wani iri. Gabaki ɗaya ilahirin jikinsa har zai yi magana kuma sai ya fasa, ya miƙar da ita tsaye bisa ƙafafunsa. Ta tsura masa ido tana kallon inda yake, a ranta ta ce, "Dan rainin wayo kawai, wannan uwar jakar zai ce na ɗauka saboda yana son kashe ni. Ko ma me a ciki oho." Wata zuciyar ta bata shawara ta ɗauka kawai kar ya gana mata azaba, amma ba za ta yi ɗauka ba, kawai dai yake ya shiga uku a rayuwarsa da masifa. Babu dalili kawai zai fara balbale mutum da masifa. Fitowa ta yi ganin ya barta tsaye ta koma part ɗin Ammi. Tana zuwa ta mika Ammi leda, ta nemi guri za ta zauna tana sakin numfashi. Ammi ta buɗe leda ta ga magungunan ta ne da take sha na hawan jini, tare da sauran magungunan nan da take shafawa a kafafuwanta, da wasu takalma designer da Joyce da dai sauran agogo da bangus da turaruka. Ammi ta ɗago a hankali tana duban inda wasa ɗin take zaune. "Ya na ga haka, ina take tsarabar?" "Bai bani ba." "Ki ƙyale shi kawai. Ammi, bana da buƙatar su." "Ban gane ba. Bai baki ba? Bayan shi ya ce ki zo ki amsa da kanki?" Ya ce ya fasa bani. Cikin hakan ya shiga falon daidai Ammi ta buga tsaki. Ya kalle shi. Ta ƙyale shi mamana. Ai zan tafi umara, ke ma kuma tare ma da ke zani, ke ma ki hana shi tsaraba, kin ji? Suwat ta yi yar murmushin yaƙe ba tare ta sake cewa komai ba. Gabaki ɗaya ya gama jin abin da ta ce wa Ammi, ya ƙaraso ya zauna yana kallon ta tare da ɗaura ƙafarsa ɗaya kan ɗaya yana kallon gabaki ɗaya ta sha jinin jikinta. Zuciyarta na harbawa hankali muryarsa ta fito a kasalance. "Ammi, ni ban hana ta kaya ba fa, ita ce dai ta ce ba ta so, ga su can ma kuma ko yanzu ta ce ta ɗauka in tana da buƙata." Muryarta a daƙile ba tare da ta tsoro ko fargaba ba ta ce, "Ba na so. Kin ji ko Ammi?" Ta sake maimaitawa, "A gaban ki ma ba sai kin kama da laifi ba." Sai ka haƙuri a bar shi kawai tunda ta ce ba ta so. "Ok, kuna nufin ma ni zan yi asaran kayan da na siyo masa kafin na kawo mata ko? Akwai tashin hankali kenan a gidan nan." Ya ƙarasa magana tare da miƙewa tsaye da niyyar ma ƙarasawa ya cafko sa. Ya ji ƙarar sautin wayarsa, ya ciro wayar daga cikin aljihun rigarsa yana dubawa, sunan wanda ya gani yana yawo ne akan sikirin ɗin wayar ya sa ya ɗauka ba tare da ɓata lokaci ba. "Hello, Michael." "Yallaɓai, mun ƙaraso fa." "Ok, to ku shigo man, ku same ni a part ɗina." Ya kashe wayar tare da maida ta cikin aljihunsa. Wasu daga cikin manyan yaransa ne wanda ke kula masa da companies ɗinsa da za su yi meeting yanzu. Bayan dogon lokaci da suka ɗauka suna meeting, ya kira Ammi a kawo masa abinci na mutum biyar. Ya yi ta zuba ido ya ga dai Sa'ad amma ba ta jike, wanda ma da suka kawo abincin ma ran shi ya mugun ɓaci don takaici ma ko abincin ma bai ci ba. Washe gari da la'asar ya shiga falon Ammi ya same ta zaune cikin black jallabiya, ta yi rolling kanta da baƙin mayafin jallabiyar, tana ta faman aikin shiryawa da wasu sarƙa. Jan wasu duwatsun sarƙa irin waɗanda dai Yoruba ke amfani da su. Ya tsira mata matattun idanuwansa yana kallon ta kamar ma zai cinye ta, babu abun da yake kwantar masa da hankali a halin yanzu irin kallon ta. Wani ɓangare ce na rayuwarsa kallon nata, ta cancanci ma komai a cikin duniyarsa, ba zai iya haƙura da ita ba domin dai ta bashi abu mai mahimmanci, ta kawo masa abun da yake matsananciyar so da buƙata daga gurin ɗiya mace. Tsawon mintuna 10 ya ɗauka tsaye a gurin yana kallon ta yadda take a cikin shirya duwatsu kamar ma wata tsohuwar bayarbiya. A hankali ta ɗago da fararen idanuwanta ta ga ita yake kallo, ita ma ta tsurawa ƙwayar idanuwansa ido tana kallonsa cike da matsananciyar ƙaunarsa. Wani tausasshen murmushi ya sakar mata yana kashe mata idonsa ɗaya. Aiko ta zabga masa wata ƙatuwar mangajejiyar harara tana ɗauke idanuwanta kansa tana ci gaba da aikinta. "Kai, ni kike harara? Yarinyar nan kin gama raina ne ko?" Ta yi murmushi. Banza.
Ya ƙaraso ya zauna kusa da ita, ya kamo hannunta ɗaya cikin nasa yana massaging a hankali, yana narke mata. Muryarsa a kasalance ya ce, "Ke, ki je ki ɗauko jakar tsarabar ki ko kuma ki haɗu da ɓacin rai." Ta ɗago fararen idanuwanta tana duban sa tana yatsina fuska. Za ta yi magana ya ce, "Wallahi ke abin da nace ko na shuka miki rashin mutunci, kin san fa kuma zan iya." Zame hannunta ta yi cikin nasa, ta miƙe tsaye da niyyar shigewa jikin ɗaki, amma saboda ba za ta yi abin da yake so ɗin ba, sai dai duk abin da zai yi. Ya kai hannuwansa duka ya fisgo ta da ƙarfi. "Me yasa ma kika fiye taurin kai ne? Ina son ki. Baya nufin zan ɗauki wulaƙanci da rashin kunyar ki fa." Ta lumshe fararen idanuwanta tare da dafe goshinta tana layi kamar ma mai shirin sumewa. Ya ƙara matso ta sosai ya ɗaga murya. "Ke, kina ganin zaki iya ja da ni ne?" Luhu ya ga ta yi ƙasa tana shirin zubewa. Ya yi saurin taro ta zuwa faffaɗan ƙirjinsa, ya rungumo ta tsam tare da zaro ido. "Suhad," ya kira sunanta matuƙar firgice. Yana sake maraicewa zuwa jikinsa. "Please Heartbeat, kar ki min haka. Babu abun da zan miki. Da wasa fa nake miki. Idan mahaukacin mugun mu ina mahaukacin mugun mugun son ki, ba zan so wani abun ya same ki ba a halin yanzu." Gabaki ɗaya ya rikice, ya gigice, ya soma wage-wagen neman ruwan da zai yayyafa mata. Babu komai kusa da shi wanda zai iya amfani da shi gurin dawowa da numfashinta. Jikinsa na rawa ya tsuguna ya yi bisa kujerar three-seater ya kwantar da ita, ya shiga kicin da gudu ya buɗe firij ya ɗauko ruwa. Tana ganin ya bar gurin ta soma buɗe idanuwanta hankali hankali har ma ta buɗe su duka. Ko da ta gani baya nan, ta ga wurin wayan, ta zabura ta miƙe tare da kwasawa da gudu ta bar falon ɗin. Ya fito daga kicin ɗin riƙe da kofin ruwa a ruɗe, kawai da ya ga wayan babu ita babu alamunta, ya kwala mata kira, "Heartbeat!" Garam ya ji an ja murfin ƙofa. Take fahimci meye mata yi. Ai bai san sanda ya saki kofin ruwan da ke riƙe a hannunsa ba, jika ke ratsatsatsa. Fata fata kai, kamar ana tura tsohuwar mota. Da ƙyar fa nake samu fa na zo fa nan fa 63 fa kutume laifi na ransa da Allah na yi ƙoƙari. Ko ba ga mamomi na da ƙyar yanzu American nan ma haka aka je babu ne ba ku ji ba, ban je ba ai, sai dai ya je ta abun shi na dawo. Yanzu haka nan da na je ni ma da na kawo muku saraba, amma kasancewa ban samu daman zuwa ba haka za ku yi haƙuri. Kun ji ko? To kamar yadda nake faɗa muku a nan gurin. Kamar yadda nake faɗa muku a nan gurin, in Allah ya kai mu wani sati za mu tafi Dubai. Kun ji ko? Hajiya ta ce za su tafi Umra ma. Za su je Saudiya Umra, mu za mu je Dubai, Bintu tana can. Za mu je sai ta ci gaba da labarin. Duka duka fa kamar yadda na gaya muku, yanzu mun gama season 1. Za mu tafi season 2. Kai, season kan ina guda episode 10 ne a ciki ko 12. Ya za a je har episode 63 duka season 1? Kai, wanga abu akwai cakwakiya. Allah, kamar yadda na faɗa muku wannan labarin yanzu aka wuce rabi kaɗan. Da na son tsaya ne a nan ɗin, kuma na ga labarin dole za ku tuhume ni da yawa ma, ina ƴan uwanta, shin da gaske ne ma babanta ya mutu ko kuma yana raye? Shin kuma ina ƴan uwan mahaifiyarta, kuma ina mahaifiyarta take tun tsawon lokacin nan ba a waiwaye ta ba? Shin yana kula da mahaifiyarta ne ko kuma sun aje mahaifiyar sun ƙi kawo ta kusa da yarinyar saboda su nuna ma yarinyar cewa za a iya lura da ita ko babu mahaifiyarta kusa da ita tunda tana ƙarƙashin aure ne? Duk na san za ku min wannan tambayoyin, musamman ma manya-manya na ɗin nan suna ta so su min wannan tambayan. To shi yasa na ce ba yadda za ma in zo in saya a 63 nan, amma baran saya ba, amma zan ba ku haƙuri, za mu tafi hutu. Saboda haka ku yi haƙuri, zan huta.